Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu live on Cable FM. Akwai magana fa, akwai magana. Wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya karɓi, ya amsa ƙalubale wanda Sheikh Isa Ali Pantami ya jefa game da tasba ko tasbi. Tasbi inda Sheikh Dr. Idris ya ce wai wannan abin nan bidi'a ne. Sheikh Isa Ali Pantami kuma ya ce wai wannan maganan nan bai taso ba, domin an samu manya-manyan malumma da suka ce ba bidiya ba ne. Wai ba bidiya ba ne. To al'umma sun kawo kara, suka ce wai Sheikh Dr. Idris Abdulaziz wai ya fito, wai shi ya kamata ya accept wannan challenge ga domin su gamu, domin wasu guda biyun ga kwararru maluma ne suka fito kan wannan magana, wai ba shakka za su fahimtar da mutane. To da muka kai wannan request, Dr. Idris Abdulaziz ya accept, wai ya accept shi da Sheikh Isa Pantami wasu gamu. Za mu je mu yi ma Dr. Sallama yanzu na. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuadu, kana lafiya?
Lafiya kalau, Doctor, ya kake, ya kuma iyali?
Wallahi alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ma Allah. Lafiya, alhamdulillah.
Masha Allah, Doctor, akwai maganan da yake ya shige maluma duhu game da wato tasbi ko tasba. Wannan magana an sha jin karatun bakinka da kake cewa kamar bidi'a ne, bidi'a ne. To akwai wasu malumma kuma da suke cewa wai wannan maganan kanan bai taso ba, kada a zo a ce kamar bidi'a ne. Cikin su akwai Sheikh Isa Ali Pantami, ya jefa ƙalubale inda ya bukace kowane malami ne a Najeriya gaba dai ya fito su gamu, su je su debate wannan topic ga. To al'umman manzan Allah sun fitine mu, suka ce wai kana cikin wanda yake suna respect kuma suna girmamawa, kuma kai ne kake yawan wannan magana cewa kan bid'a ne. Shi yasa ko da ba fada suna ba, suna gan kaman bakin kofin ka kawo wannan ƙalubale. To mun kawo maka wannan request, sai ka gaya muna ta kasa ka accept, ka accept, amma sai muka bukace duniya su shaida bakinka in ka accept ne, she Sheikh Isa Pantami shi kuma ya san kaman Dr. ka accept. Bismillah, muna magana ko da na minti 6 ne game da wannan kalubalen da aka jefa.
To, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, amma ba'd. Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
A gaskiyar magana ni ban cika sauraron shi Isa Ali Pantami ba, saboda yadda na fahimce shi. Amma ɗazu kamar yadda ka faɗa, waɗansu suna ta maganganu cewa kaman maganar ta kaman ƙalubale ne gare ni. Akwai wani ɗalibin da ya turo mun har yake ce don Allah malam ya kamata ka saurari ka ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa. To alhamdulillah na saurara, na ji inda yake kurarin cewan duk wadda ya isa ya fito su yi muƙabala akan hukuncin carbi, ko wanda ya ce carbi bid'a ne, ko ya ce carbi bai halatta ba. To Mr. Fuadu, wato a kafin na ce na amsa wannan ƙalubale da ya yi, da farko ina so in bayyana jama'a cewa na yi bayanin, na yi mamakin wannan bawan Allah da ya wannan magana a wannan lokaci. Me yasa na yi mamaki? A carbi akwai maganganun malamai a kansa, wasu sun ce bidi'a ne, wasu sun ce ba bidi'a ba ne. Wannan shekaru aru aru akwai wannan, a wannan zamani ma akwai. Wasu sun ce bidi'a ne, wasu ce ba bidi'a ba ne. Ni ina daga cikin waɗanda na goyi bayan malaman da suka ce bidi'a ne, ni ina ciki. Ban kuma taɓa ɓoye ra'ayina akan wannan ba kamar yadda ka faɗa. To amma ni ban ga muhimmancin da har za a ce akan carbi a zo a yi muƙabala ba. Da kamata ya yi, idan kai kana da ra'ayin cewa carbi ba bid'a ba ne, sai ka karantar, ka faɗi hujjojinka, ka faɗi dalilanka na cewa ba bid'a ba ne. Ni kuma da nake ganin bid'a ne, sai in kawo dalilai da hujjojina, kuma na kawo, sai jama'a su zaɓi dalilin da ya fi musu ƙarfi. Amma ka ce a zo a zauna a yi muƙabala a kai, a lokacin da akwai waɗanda suka ce Sheikh Ibrahim Inyasi Allah ne, baka taɓa kiransu a yi muƙabala ba. Akwai mutanen da suka ce bayan manzo Allah ya yi wa fati bayan shekara 1150 ko da 200, wai ya haɗu da Shehu Tijjani ya bashi wani abin da za a yi addini. Baka taɓa ce a zo yi muƙabala ba. Kai, an ma taɓa tambayansa me hukuncin karanta Salatul Fati, sai ce a ji a tambayi masu shi.
Sai ya noke. Amma anya yanzu kuma ka zo akan carbi har kana kiran muƙabala. Wallahi Prof ya ban mamaki, ya ban mamaki ƙwarai da gaske. Na yi underrated intelligent ɗinsa. Wallahi na underrated intelligent ɗinsa. Na ɗauka intelligence nasa ya wuce wannan. To amma ka san yadda mutum yake, in ba kowa ya san shi ba, bai san matsayinsa ba. Allah ya ji kan Anas Tawfiq, bai mutu ba, na Ghana. Tun lokacin da naje yake magana akan sa, yake yabansa, na ce Allah sarki, bai san waye Pantami ba, sai yasa bai taɓa zama da shi ba, sai yasa. To yanzu ya gano, har na je na kalubalantarsa. Saboda hakan nan wannan ƙalubale da ya yi, na amsa masa. Ya zo nan tashanka ta Ƙibla mu tattauna akan wannan matsala, ya kawo hujjojinsa, in kawo nawa. Kamar yadda yake faɗa cewa ya amsa goron gayyata, to ya san dai ni ba zan je masallacinsa ba, shi ko ba zai zo nawa ba, ya san ba mai yiwuwa ba ne. Ni ba zan je Abuja masallacin da yake karantarwa ba, shi ko ba zai zo Dutsen Tanshi Bauchi ba. To a zo a haɗu a Ƙibla live, ya kawo hujjojinsa, in kawo nawa. Amma ba irin wannan munazara ta a bashi minti 5, minti 10 ba. Akwai tambayoyin da yake so masa direct, kai tsaye, shi ma ya mun kai tsaye, don natija ta fito, don a samu result. Na amsa masa da babban murya, amma tare cewa amsa da nake yi, na amsa ne don kar ya samu daman cika baki cewan ba amsa masa ba. Amma in ba don haka ba, ni wannan matsala ba matsala ce da ta kai mahada ce a yi muƙabala kanta ba. Kamar yadda na faɗa, akwai maganganun malamai da suka yi a kai, wasu ce bidi'a ne, wasu ce ba bidi'a ba ne. Ni ina goyon bayan waɗanda suka ce bidi'a ne, kuma ina da dalilai na, kuma na sha kawo su ma, jama'a sun ji, na sha kawo su. To amma ban san me ya taso yanzu yake ce ai muƙabala ba. Akwai waɗanda suke cewa dalilin da yasa ya taso, akwai waɗanda yake neman ƙuri'arsu, yake so ya gamsar da su a daidai wannan lokaci. Haka nan bari ya ɗan goyi bayan wani abin da su suka riƙe da muhimmanci a wurinsu, saboda ya samu ƙuri'arsu. Kuma masu wannan ra'ayi ina goyon bayan su. Me yasa nake goyon bayan su? Ai abin da ya wuce a baya shi ke tabbatar da abin da ke faruwa a yanzu. A lokacin da ya samu minista, sai da ya zo yake cewa duk abin da ya karantar a baya yarinta ne. A lokacin da ya samu minista, yana so ya kare wannan kujera, ya ce a lokacin da yake karantar ba, yakan kawo aya, yakan kawo hadisi, amma da ya ga da a taɓa kujerarsa, ya ce duk abin da ya karantar a baya yarinta ne. A Qur'ani akwai yarinta, a hadisi akwai yarinta. Kana a lokacin kana da shekara sama da 35 kuma kace yarinta ne. Saboda haka nan dan yanzu ya dawo ya ce za yi muƙabala kan carbi, waccar matsala ce, neman kujera ce ta wajen waɗanda suke ba da muhimmanci ma carbi, kuma kowa ya san su. Saboda haka na a taƙaice an amsa gayyatansa, ya zo Kibla FM live ya kawo abin da yake da shi, kuma da masa tambayoyi, ni ma an kawo mun tambayoyi. Ya kawo, in kawo. Ba zan je masallaci sau ba zai zo na ba, mu haɗu a Kibla FM. In kuma bai haɗu ba, to yau akwai raddi na musamman da dan masa akan waɗansu maganganu shubuhat da ya kawo, waɗanda na ji waɗanda suke tare da shi har suna masa kabbara, la'alla ko rashin ilimi, ko don nuna goyon baya, ko rashin fahimta, wanda shubuhat ne. Dan warware shi, dan masa naƙadi na ilimi akan insha Allahu. Saboda hakan nan, Mr. Fuadu, an amsa gayyata.
Kun ji go.
Da ya ce kowa da kowa, to ni gani na amsa, mu haɗu a Kibla FM. Ni na ce carbi bid'a ne, ba daidai ba ne. Na je na kawo wani misali wai da microphone da me da me. In mu haɗu ka ba da misalin, mu ga da microphone da carbi haka suke, masu jan carbi haka suka ɗauki, haka aƙidar su take game da carbi, daidai ke da microphone. Sai mun zo. Na ji wani ma mai shufa yana cewa kaman aikin hajji ana zuwa da jirgin sama. To za mu ga shin masu riƙe carbi aƙidar su ko tunanin su daidai ne da hawa jirgin sama? Ma ji, duk ma ji. Mu ga shin microphone wa ya kirkiro shi, wanda ya kirkiro microphone mai aƙidarsa game da shi, jirgin sama wa ya kirkiro shi, wanda ya kirkiro mai aƙidarsa da shi. Za mu ji carbi kuma wanda suka kirkiro mai aƙidarsu da shi, duk za mu ji. Tambaya ita za ta bayyanar. Don haka dai an amsa masa 100%, mi'a fil mi'a. In kuma bai fito ba, akwai raddi.
Allah kai mu lokaci.
Wannan shine, Mr. Fuadu, a taƙaice.
Mun gode maka, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, Allah saka da alkhairi. Kun ji al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun shaida Dr. Idris wai ya amsa wannan challenge nan, wai he's ready, amma a gamu Wa gamon Cable FM, evidence for evidence, hujja for hujja. Zai yi tambayoyi ne kai saye, shi kuma a mishi tambaya. Shi kuma a mishi tambaya. Allah kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh from Cable FM.